A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan hijabi. Domin shi hijabi wata sutura ce da Allah subhanahu wata'ala ya umarta duk wata musulma ya kasance ta sa ta suturce jikinta ga wanda ba muharraminta ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna. Wannan ayan tana magana akan har dai zuwa ƙarshen ayan insha Allahu. Ana umartan manzon Allah da ya faɗa wa matan shi da ƴaƴayen shi da kuma matan muminai shine cewa su suturce jikinsu, shine su sanya hijabi, shine kamalan ɗiya mace. Saboda idan muka duba kaman ta janibin dalili ma na hankali, a hankalce muka duba hattana da sabulu wannan akwai wanda za ku ga za a lulluɓe shi ne da leda. Duk yawanci abubuwa da ake saidawa masu muhimmanci ana lulluɓe su. To ina ga kuma ɗiya mace, mutum ɗaya adam mutum wanda Allah ya karrama ta, ya mata daraja da baiwa. Kenan cikan kamalanta shine cewa ta lulluɓe jikinta. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da muka ji.